Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin labaran namu na tsakiyar mako, wanda ni Awal Ahmad Shago zan karanto. Majalisar Dokoki ta Jihar Katsina ta fara tattauna ƙudurin kasafin kuɗin cike gibi na shekarar 2022. Ga ci gaban rahoton. Tattauna ƙudurin a zaman majalisar ƙarƙashin jagorancin kakakin majalisar Alhaji Tasi'u Musa Mai Gari Zango da ya jagoranta a ranar Talata. Bangaren zartarwa na jihar Katsina a ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Katsina Alhaji Aminu Bello Masari ya miƙa wannan buƙata ga majalisar ta ƙari ga kasafin kuɗin. Wannan buƙata ta biyo bayan aniyar gwamnatin ta yin wani muhimmin aiki a cikin garin Katsina na gina hanyar sama a shataletalen GRA da ke birnin Katsina. Yanzu haka majalisar ta karanta buƙatar karo na biyu, ta miƙa ma kwamitin kula da kasafin kuɗi na majalisar da ya tantance, sannan ya dawo mata da rahoto bayan kwana ɗaya. Duk a zaman majalisar na ranar Talata, ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Charanchi, Honorable Lawal Isa Kuraye, ya gabatar da ƙudurin tunatarwa akan gyaran hanyar ruwa na cikin garin Charanchi da ke ƙaramar hukumar Charanchi. Majalisar Dokoki ta Jihar Katsina ta tantance tare da amincewa da shugaban riko na ƙaramar hukumar Dutsin-Ma kafin gudanar da sabon zaɓen ƙaramar hukumar. Hakan ya biyo bayan soke zaɓen ƙaramar hukumar a lokacin zaɓen ƙananan hukumomi da ya gabata a jihar Katsina. Wakilinmu Ibrahim Nasir Faskari na ɗauke da ci gaban rahoton.
A zaman majalisar dokoki na jihar Katsina na ranar Litinin, ƙarƙashin jagorancin mataimakin kakakin majalisar Alhaji Shehu Alhaji Tafoki, majalisar ta fara da karanto sako daga mai girma gwamnan jihar Katsina Alhaji Aminu Bello Masari akan buƙatar tantance Barista Suleiman Muhammad Namadi a matsayin shugaban riƙo na ƙaramar hukumar Dutsin-Ma. Bayan karanta buƙatar gwamnan da shugaban masu rinjaye na majalisar Alhaji Abubakar Suleiman Abubakar ya karanta, majalisar ta amince da buƙatar gwamnan, inda nan take majalisar ta tantance tare da amincewa da wanda zai ci gaba da riƙe ƙaramar hukumar ta Dutsin-Ma. Haka zalika, majalisar ta tantance tare da amincewa da sabuwar kwamishinar ma'aikatar kula da harkokin shari'a kuma babbar lauya ta gwamnatin jihar Katsina, Barista Asma'u Muktar. Bayan gabatar da ita gaban zauren majalisar, majalisar ta tantance ta tare da amincewa a matsayin wadda za ta maye gurbin tsohon kwamishinan ma'aikatar Barista Usman Ahmad El Marzuk. Barista Asma'u Muktar 'yar asalin ƙaramar hukumar Funtuwa ce, wadda a lokacin tantance ta, ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Funtuwa Alhaji Abubakar Muhammad Total ya nemi alfarmar 'yan uwansa 'yan majalisa da a tantance ta ba tare da doguwar tambaya ba. Duk a zaman majalisar na ranar Litinin, ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Kusada Alhaji Gali Garba Gidan Mutum Ɗaya ya gabatar da ƙudurin gyaran dam na garin Magami cikin mazaɓar Ƙofa da ke cikin ƙaramar hukumar Kusada. Bayan tattaunawa akan ƙudurin da ɗaukacin 'yan majalisar suka yi, daga ƙarshe majalisar ta amince da ƙudurin, inda kakakin majalisar ya umarci a kawo majalisar da ya rubuta ya tura ma ɓangaren zartarwa na jihar Katsina. Ƙarshen rahoton kenan, Ibrahim Nasir Faskari, Mobile Media Crew.
Duk dai a cikin labaran namu na tsakiyar mako, gwamnatin jihar Katsina ta ba da tallafin kayan abinci ga waɗanda harin 'yan bindiga ya shafa a ƙaramar hukumar Jibiya ta jihar. Shugaban kwamitin kula da 'yan gudun hijira Alhaji Sani Aliyu Ɗanlami ya ƙaddamar da rabon kayan. Wakilinmu Ibrahim Kabirjani ya haɗa mana wannan rahoton.
An raba kaya ga waɗanda harin 'yan bindiga ya shafa da ke zaune a garin Madarunfa cikin jihar Maraɗi da ke jamhuriyar Nijar. Shugaban kwamitin kula da 'yan gudun hijira na jihar Katsina, Alhaji Sani Aliyu Ɗanlami, ya jagoranci kai kayan tallafin abincin ga 'yan gudun hijirar da ke zaune a garin Madarunfa cikin jihar Maraɗi da ke jamhuriyar Nijar. Kayan tallafin abincin sun haɗa da buhunan shinkafa, buhunan gero da kuma buhunan dawa, wanda adadinsu ya kai buhu 550. 'Yan gudun hijirar sun fito ne daga garuruwan yankin Shimfiɗa da ke cikin ƙaramar hukumar Jibiya. Da yake gabatar da jawabinsa yayin da yake miƙa kayan tallafin, Sani Aliyu Ɗanlami ya fara da ba 'yan gudun hijirar haƙuri akan halin da suka samu kansu a ciki, wanda ya ba su tabbaci da yadda Allah nan ba da jimawa ba za su koma garuruwansu, domin gwamnati da jami'an tsaro suna nan suna bakin ƙoƙarinsu domin ganin sun kawar da waɗannan ɓata gari, al'umma su zauna lafiya cikin garuruwansu. Da yake jawabinsa, shugaban ƙaramar hukumar Jibiya Alhaji Bishir Sabi'u Maitan Ya amshi tallafin kayan abincin ya kuma miƙa su ga hukumomin ƙasar Nijar masu kula da 'yan gudun hijirar. Shi ma a nashi jawabin na godiya, shugaban ƙaramar hukumar Jibiya, Honorable Bishir Sabi'u Maitan, ya gode ma gwamnatin jihar Katsina akan wannan kulawa da ta yi masu. Ya ƙara da cewa su ma a matakin ƙaramar hukuma suna nan suna bakin ƙoƙarinsu domin ganin tsaro ya inganta a ƙaramar hukumar Jibiya.
An yaba da ƙoƙarin gwamnatin jihar Katsina akan yadda take biyan albashin malaman makaranta a cikin lokaci. An yi wannan yabo a yayin da ake gudanar da taro karo na bakwai na ƙungiyar malaman makarantu na jihar Katsina. Wakilin Musa Nuhu na ɗauke da cigaban rahoton.
Taron ya gudana a ɗakin taro na hukumar da ke kula da ma'aikatan ƙananan hukumomi ta jihar Katsina. Haka zalika, a wurin taron an gudanar da zaɓen shugabannin ƙungiyar, inda aka zaɓi Kwamar Abdullahi Muhammad Ɗan Kafin Daura. Tsohon shugaban ƙungiyar mai barin gado, Kwamar Sayudi Hassan dai shine ya yi yabon, wanda ya ba da tabbacin irin ƙoƙarin da gwamnatin jihar Katsina a ƙarƙashin jagorancin Alhaji Aminu Bello Masari take yi na tsare albashin malaman makaranta a kan lokaci. Da yake gabatar da jawabi, babban bako, gwamnan jihar Katsina Alhaji Aminu Bello Masari, wanda ya samu wakilcin mai ba gwamnan shawara akan ƙungiyoyin ƙwadago da ingantuwar ayyuka, Kwamar Tanimu Saula. Kwamar Tanimu Saula ya ce, kafin in fara jawabin mai girma gwamna, sai na fara godiya tare da jinjina ga Gwamna Aminu Bello Masari akan yadda ƙofar shi take a buɗe wajen ba da dama ga shugabannin ƙungiyar ƙwadagon. Da yake jawabi, Kwamar Saula ya taɓo batun kulle da aka samu lokacin da aka samu cutar COVID-19 da yadda ta kawo tarnaƙi wajen gudanar da ayyukan gwamnati. Ya ƙara da cewa gwamnatin jihar Katsina ta zo da shirye-shirye da za su taimaka wajen tafiyar da aikin malanta gaba tare da ciyar da harkar ilimi gaba, kama daga batun shirin nan na ESPA wanda ake biyan naira 20,000 20,000 ga duk wanda suke cikin shirin. Sannan gwamnatin jihar Katsina ta dukufa wajen shirya kwasa-kwasai domin ƙara bayar da horo ga malaman makaranta da kuma biyan su albashi a kan kari. Daga ƙarshe ya yi addu'a ga sabon shugaban, Allah ya taya shi riƙo da jagoranci. Mutane da dama ne suka maganta a lokacin gudanar da taron, daga ciki akwai kwamishina na ma'aikatar ilimi Prof. Badamasi Lawal Ciranci, shugaban hukumar ba da ilimin bai ɗaya ta jihar Katsina Alhaji Buhari Daura da dai sauransu. Ƙarshen rahoton kenan, Saifullahi Nuhu, Mobile Media Crew.
Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran namu na tsakiyar mako. Kar ku manta, za ku iya samun mu a kafafen sada zumunta: Facebook Mobile Media Crew, YouTube Mobile Media Crew, ko a shafinmu na Instagram Mobile Media Crew, ko kuma a Twitter @MobileMediaCrew, ko a shafinmu na yanar gizo mobilemediacrew.com. Ni Awal Ahmad Shago nake cewa mu zama lafiya.